Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wane ɗan takara Rahama Sadau za ta zaɓa tsakanin Atiku da Buhari? Fitacciyar jarumar fina-finan Kannywood ta goyi bayan kiran da wani mutum ya yi cewa 'yan Najeriya su zaɓi mutum nagari a shekara ta 2019 a kowace jam'iyya yake. Jarumar ta bayyana haka ne a cikin amsar da ta baiwa masu bibiyar shafinta na Twitter. Tun da farko, Rahama Sadau ta wallafa wani saƙo wanda ke tambaya, shin wani ɗan takara ya kamata a yi wa yaƙin neman zaɓe a zaɓukan da ke tafe? Bayan da masu bibiyar shafin nata suka riƙa bayar da amsoshin da watakila ba su gamsar da ita ba, sai jarumar ta sake wallafa saƙo inda ta yi tambaya, ina tsammanin jimlar da ya kamata na rubuta ita ce, wani ɗan takara za ku zaɓa maimakon wani ɗan takara za ku yi wa yaƙin neman zaɓe. Masu bibiyar sun bayar da amsoshi daban-daban, amma da alama amsar da tafi burge jarumar ita ce wadda wani mai suna AB Ɗanbatta ya bayar. Kowane mutum shi zai yanke hukunci kan shugaban ƙasar da zai zaɓa na gaba. Babu wanda zai yanke maka wannan hukunci sai kai da kanka, amma ina bayar da shawara ga dukkan 'yan Najeriya su zaɓi mutum nagari ko daga wace jam'iyya yake. Daga nan ne Rahama Sadau ta nuna gamsuwarta inda ta ce wannan ita ce amsar da nake so a bani, Allah ya yi maka albarka. Ba kamar takwarorinta na Kannywood da suka fito fili suka bayyana ɗan takarar da za su goya wa baya ba, da alama dai jarumar ba ta da zaɓi a zaɓen 2019. Tuni dai jarumai irin su Adam A. Zango da Fati Shu'uma da makamantansu suka bayyana goyon bayansu ga shugaba Muhammadu Buhari. Sai dai jarumai irin su Sani Danja da Fati Muhammad da Maryam Booth da sauransu sun ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar za su zaɓa a 2019. Masu sharhi na ganin jaruman Kannywood ka iya sauya akalar zaɓen 2019 wanda aka kaddamar da yaƙin neman zaɓensa a ranar Lahadin da ta wuce. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da duminsu daga tashar tsakar gida.